Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Tsohon kwamishinan 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, Muhammad Wakili mai ritaya, ya shiga cikin jerin masu adawa da shirin kirkiro 'yan sandan jihohi da yanzu haka ke neman tabbata a cikin ƙasar, saboda abin da ya kira za a dinga amfani da su ta hanyar da ba su dace ba. Wakili ya shaidawa wato sashen Hausa na Radio France International cewa matsalar tsaron Najeriya ba ta ɗan sanda ba ne, sai dai na yadda gwamnati ba ta da isassun kuɗin aiki da kuma kayan aikin da ake buƙata wajen ganin jami'an wato sun gudanar da aikinsu ba tare da fuskantar wata matsala ba. Tsohon kwamishinan ya ce ko da yaushe 'yan sandan Najeriya suka je aiki ƙasashen ƙetare a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, su suke zuwa na farko saboda ƙwarewarsu da kuma kayan aikin da ake wadata su da shi, amma kuma a gida ba sa samun irin waɗannan kayayyakin aiki da suke da buƙata. Wakili ya ce abin takaici, a yanzu ofisoshin 'yan sanda da dama ba su da motar aiki, kuma idan kaga motar bata mallaki dukkanin abubuwan da ake buƙata ya zamanto na aiki ba. Sojojin da aka tura domin gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci a Najeriya sun kashe 'yan ta'adda akalla 181 a cikin makon da ya gabata. Sannan kuma sun kama mutane 203 da suka hada da barayin mai guda 50, tare da ceto mutane 161 da aka yi garkuwa da su a daidai wannan lokaci. Daga cikin waɗanda aka kama, a cewar wata sanarwa a ranar Juma'a da daraktan yaɗa labaran rundunar tsaro ta ƙasar, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar, har da wani kasurguman ɗan bindiga mai suna Muhammad Musa, wanda aka fi sani da Mamman, a jihar Plateau. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja a fadar gwamnatin tarayya Najeriya ta wato ta ba da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500, biyo bayan tuhumarsa da ake yi na karkata wasu kuɗaɗe da ya yi. Mai shari'ar Emeka Nwite a ranar Juma'a ya bayar da belin ne bayan ya saurari bayanan lauyoyi a kan wannan lamari. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargi da bayar da umarni ga dubban mayaƙan Janjawid da ke goyon bayan gwamnati da su aiwatar da ayyukan ta'addanci da suka hada da kisan kai da fyaɗe a yaƙin Darfur na ƙasar Sudan, ya shaidawa alkalai a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya a jiya Juma'a cewa shi fa ba shi da ruwa a wannan al'amari. A shari'ar farko da kotun ta ICC ta yi na duba irin ta'asar da aka tafka a zargin da ake yi masa a yaƙin na Darfur, masu gabatar da kara a farkon makon nan sun ce Ali Muhammad Ali Abdulrahman shine shugaban ƙungiyar Janjawid da aka fi sani da Nom de Guerre Ali Kuched, wadda ya jagoranci mayaƙan da ke goyon bayan gwamnati wajen fada a tsakanin shekarar 2003 da 2004. Dakarun ɗaukin gaggawa na RSF sun kai hari a babban asibitin Alfashir da ke arewacin Darfur a Sudan ranar Juma'a, inda suka kashe mutane tara tare da jikata wasu 20, a cewar wani jami'in kiwon lafiya na wannan yanki. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dubban mayaƙan ƙasar Syria, wato dubban 'yan ƙasar Syria ne suka gudanar da bukukuwa a dandalin Umayyad mafi girma na gudanar tarurruka a birnin Damascus bayan sallar Juma'a da suka gudanar a bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Dubban 'yan ƙasar ta Syria dai sun yi dandazo ne a ranar Juma'ar a babban masallacin birnin ƙasar mai tarihi a birnin Damascus domin gudanar da sallar Juma'a ta farko da musulmi suka yi tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, yayin da ɗimbin jama'a suka gudanar da bukukuwa a dandalin babban birnin ƙasar kuma suka samu karɓuwa a sassan duniya. Taron dai ya kasance wani babban misali ga na gagarumin sauyi da Siriya ta samu a na mulki. Ƙasar Turkiyya ta bayyana cewa ta buƙaci ƙasashen Rasha da Iran da kada su ɗauki matakin soji wajen tallafawa dakarun Bashar al-Assad a daidai lokacin da 'yan tada ƙayar baya ke ci gaba da mamaya a birnin Damascus, wanda ya kawo ƙarshen kifar da wato ya kawo ƙarshen gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya. Ƙasashen na Rasha da Iran dai manyan ƙawaye ne na Assad tun a farkon barkewar yaƙin basasa a ƙasar a shekara ta 2011. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan shine ya shaidawa wani gidan talabijin mai zaman kansa NTV a Turkiyya Cewa babu abu mafi muhimmanci wadda ya wuce tattaunawa da Rasha da Iran don tabbatar da cewa su taka rawa ta hanyar soja ba shine mai tasiri ba. Tambayar da masu sauraron mu suka turo mana shine suna neman takaitaccen tarihi na Salman Khan da Shahrukh Khan. A tambayar sun nuna cewa suna so su ji ko su sani cewar shin Salman Khan da Shahrukh Khan 'yan uwa ne na juna?
To, Malam Nasir, bari mu faro da shi takaitaccen tarihin jarumi Shahrukh Khan. Amma kafin nan, wato babu wata alaƙa ta jini tsakanin Shahrukh Khan da Salman Khan face wannan suke amfani da shi na Khan, wanda galibin musulmai a ƙasashen shi Indiya da Pakistan da Afghanistan sukan yi amfani da wannan suna na Khan haka. To galibin Khan ɗin suna da nasaba da kabilar Pushtu wadda tushenta a Afghanistan ke, amma akwai su a duka waɗannan ƙasashe uku da na faɗa. To wannan tushen kabilan shine kawai haɗi tsakaninsu, amma dai za mu ji a cikin takaitaccen tarihin nasu.
Kin faɗi wani abu da kafin a je cikin takaitaccen tarihin, kin yi bayani akan wata kabila Pushtu, ita kuma a Afghanistan.
Haka.
To wanne ne a cikinsu ya fito daga Afghanistan?
Kusan kowannensu yana da alaƙa da Afghanistan ɗin, idan mai sauraro zai bi mu a cikin takaitaccen tarihin da za mu bayar kenan yanzu. To sarki, wato kasancewar shine babba a jerin waɗannan abokanai biyu zan ce, ko kuma aminan juna haka, kuma zarika takwarori da suka shafe shekaru suna tafiya kafaɗa da kafaɗa a masana'antar ta Bollywood, da shi za mu fara. Kuma an haifi Shahrukh Khan a ranar 2 ga watan Nuwamban 1965 a birnin New Delhi na Indiya cikin ahalin musulmi da ke da tsatson kabilar Pashtun kamar yadda na faɗa daga Afghanistan. Ko da yake a baya-bayan nan yana ci gaba da nesanta kanshi da wannan ƙasa, inda ya bayyana cewa ainihin asalin safa sun fito ne daga yankin Kashmir na Indiya da Pakistan kenan. Wato tsirarin kabilar Pashtun da ke zaune a wannan yankin. Amma dai in an bi tarihi dukkaninsu sun taso ne daga Afghanistan ɗin. To mahaifin Khan shine Mir Taj Muhammad, ɗan gwagwarmaya da ya shiga cikin fafutukar 'yancin Indiya, kuma gwagwarmaya ce ta ɗauke shi daga Peshawar na zuwa New Delhi. Daga nan ne kuma ya kafa ahalinsa a can gabanin harkokin fina-finai su dawo da Shahrukh Khan Mumbai. Suna wato sunan mahaifiyar shi Shahrukh Khan Latif Fatima, lauya ce da ke da tsatso da Kashmir, wadda ta fito daga ahalin musulmai baki ɗaya. Kuma mahaifinta fitaccen injiniya ne da ya yi aiki da turawan mulkin mallaka. Kuma a hannunsa ne Shahrukh Khan ɗin ya tashi ma, shi yasa ya yi ƙuruciyarsa a Mangalore. To Shahrukh Khan ko kuma SRK shi kaɗai ne ya fara harkar fina-finai a ahalinsa, wato shi bai fito daga ahalin gidan fim ba. Ya kuma fara harkar fina-finan ne a shekarar 1900 haka sosai. To ya fara fina-finai a 1988 da shirin gidan talabijin na kamfanin Lake Tandon da aka yi wa suna da Dil Dariya a shekarar, amma sai aka samu akasi ba iya kammala fitar da shirin ba har jarumin ya fito a fim ɗin da Raj Kumar Kapoor ya shirya mai suna Fauji a shekarar 1989, shi ma dai na gidan talabijin. To fitaccen jarumin da aka yi wa lakabi wanda ake yi wa laƙabi da King Khan ko kuma Badshah of India ya yi fina-finai masu matsakaicin zango da ake kira mini series da dama gabanin fara haskawa a fina-finan ainihin Bollywood a 1992 da fim ɗinsa na farko mai suna Diwana. To a shekarun farko-farko Khan ya gamu da turjiya a industry ta yadda fina-finansa suka ƙi karɓuwa a mataki na kasuwa. Sai dai bayan sauya salo da karɓar fina-finai na soyayya, kai tsaye Shahrukh Khan ya rikiɗe zuwa jarumi mafi karɓuwa a tarihin masana'antar ta Bollywood. To wasu daga cikin fina-finan Shahrukh Khan ko kuma SRK sun ƙunshi Diwana, fim ɗinsa na farko kenan kamar yadda muka faɗa, sai Baazigar Kana Dar. Fim ɗin jarumin na Dilwale Dulhania Le Jayenge ko kuma DDLJ na sahun fina-finan SRK mafiya karɓuwa kuma mafiya tasiri, wanda magoya baya ke ganin baya taɓa tsufa fa shi wannan fim ɗin. Malam Nasir, bari mu ɗan shakata da waƙar cikin shi wannan fim kafin mu ɗora.